الرابع عشر، عن ابن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يحل دم امرئ المسلم إلا بإحدى ثلاث. لا يحل دم امرئ المسلم يشهد أن لا إله إلا الله وأني رسول الله إلا بإحدى ثلاث: الثيب الزاني، والنفس بالنفس، والتارك لدينه المفارق للجماعة. رواه البخاري ومسلم.
Na'am, wannan hadisi da muka karanta, hadisi na 14, al-hadisun rabi ashar, an ibn Mas'ud radiyallahu anhu qal, daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yarda, manzo Allah na cewa la yahilu damu mri'in muslimin, a jinin musulmi, mutum musulmi baya halatta, a yashhadu an la ilaha illallah, wanda yake shaidawa babu abin bauta da cancanta da gaskiya sai Allah. A wani bugun za ga la yahilu damu mri'in muslimin illa bi ihda salasin, babu kalmar yashhadu din. Yashhadu din fassara ce ta muslimin din. Asayyibu zani, wanda yake bazawari da yake mazinaci, ma'ana asayyib ana nufin wanda ya aure. Wan nafsu bin nafsi, da rai da rai, wanda ya kashe rai a kashe shi. Wa tariku lidinihi, da wanda ya bar addinin sa. Al mufariqu lil jama'a, shine wanda ya bar jama'a. Rawahu Bukhari wa Muslim, Bukhari da Muslim ne suka rawaito wannan hadisi. Shi ma hadisi ne babba, kuma ƙa'ida ce ta shari'a wajen haramta dukkan zubar da wani jini. Kuma jinin mutum musulmi haramun ne, baya halatta sai idan ya yi wani abin da ya halatta a zubar. A nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi abubuwa guda uku, su ne suke halatta jinin mutum musulmi. Kenan in ba waɗannan abubuwa ya aikata ba, to bai kamata a zubar da jinin shi ba. La yahillu damu mri'in, ay la yahillu iraqatu dami mri'in, baya halatta a zubar da jinin mutum musulmi wanda yake shaidawa babu abin bauta da cancanta sai Allah. Ana abin da yasa ka kaidi da musulmi, saboda wanda ba musulmi ba bai da a addinin musulunci jinin shi bai da hurma, bai da alfarma kamar na musulmi. Mun riga mun sani, la yuqtalu muslimun bi kafir, ba a kashe musulmi dan ya kashe kafiri a addini, saboda shi kafiri jinin shi ba tsararre ba ne kamar na musulmi. Duk da akwai musulman da shari'a, akwai kafiran da shari'a ta tsare jininsu, ta hana zubar da jininsu, kamar mu'ahad wanda ya shigo kasan musulmi a bisa yarjejeniya da amana da aminci. Manzo Allah na cewa man qatala mu'ahadan, wanda ya kashe wanda aka yi wannan alkawari da shi, lam yarah ra'ihatal janna, ba zai shayi kanshin aljanna ba. Ya nuna cewa abin kabira ne, babba ne, laifi ne babba. Da haka irin wannan ya samu tsaron ne al'aslu saboda shari'a ce ta bashi. To a nan sai aka ce la yahillu damu mri'in muslimin illa bi ihda salasin, sai da abubuwa guda uku. Sai manzo Allah ya jiro na farko a asayyibu zani, wanda yayi aure kuma yayi zina. As-sayyib az-zani shine al-muhsan, wanda yayi aure, sawan yana da auren ko bai da auren lokacin da ya zina, hukuncin shi shine rajamu, kamar yadda ya tabbata a sunna. Aya ta zo da an soke tilawata, amma hukuncin ta yana nan. Da haka idan mutum musulmi ya yi zina ta tabbata a gare shi kuma ya zama sayyib ne, to abin da za a yi masa shine a jefe shi. Shine abin da shari'a ta zo da shi. Wanda tabbatar zina, in ka bi tarihi, haddojin da manzo Allah ya tsira kan zina yawanci da ikirari ne, da shuhud yana da wahala, sai ta hanyar ikirari, saboda yadda shari'a ta faɗi shaidun zina abu ne da yake yana da ƙarfi da yawa, sai sun ba da shaida, kuma kada shaida ta saba da juna. Idan ɗaya ce kurin ganin su ne sun fito daga ɗaki, iya abin da ya gani kenan, wannan ba za a tabbatar da zina da wannan ba, sai dole sun gani, kamar yadda malamai suke yin bayani. To da haka ne idan ya tabbata mutum ya yi zina kuma yana da aure, namiji ne ko mace, ga abin da shari'a ce mai, sai a kashe shi. Na biyu, an nafsu bin nafs, rai da rai, ma'ana kisasi kenan. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaikumul qisasu fil qatl, al hurru bil hurri wal abdu bil abdi wal unsa bil unsa. Da haka idan mutum ya kashe, ya tabbata ya yi kisa, kisa na ganganci, to shi ma akwai kisasi a shari'a, sai dai kuma an samu afuwa ko yafewa daga wanda suke waliyan jini. Amma hukuncin in ya tabbata yayi kuma na ganganci, Dan shi na kuskure yana da hukuncin shi daban. To a lokacin jinin musulmi ya halatta. Sai at-tariku lidinihi, wanda ya bar addini. Al-mufariqu lil jama'a shine wanda ya bar jama'a. Kalma al-mufariqu lil jama'a fassara ce da ƙarin bayani ta at-tariku lidini, wanda ya nuna ma addinin shine jama'ar. Duk wanda ya bar addini ya bar jama'a. Ba ana nufin taron mutane ba, amma wanda suke kan addini da gaskiya su ne jama'a. Inda za mu kaddara gagari yana da mutum 1000, amma mutum 100 ne musulmai, sauran 900 kafirai ne, to wannan ɗarin su ne aljama'a. Duk wanda yake kan gaskiya su ne jama'a. Da haka yayin da mutum ya ridda ya bar musulunci, to ya bar jama'a. Waɗancan duk da zai shiga duk tarin su ba jama'a ba ne. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce shi ma wannan sai a kashe shi. A wani hadisi ya ce man baddala dinahu faqtulu, wanda duk ya canza addinin shi ko kashe shi. To akwai wanda suke sukan wannan hadisi da hadisin cewa duk wanda ya ridda a kashe, suna ganin kamar yanci ne na addini, dan me dan mutum ya ridda za a kashe shi? To amma duk soke-soken da suke soke-soke ne da ba su da wani dalili. Hadisi ya tabbata, wannan shine hukunci. Na akwai wanda suke cewa ai ya saba da abin da manzo Allah ya zo na jin kai. To waɗannan in an bi su komai suna korewa. Duk jihadi nan gaba ba dan an yi Badar ba, an yi Uhud ba, maca za su yi duk ƙarya ne ba yi ba, saboda suna kallo ne da wani kallo da wani ido wanda yake ba shi ya kamata a kalli addini da shi ba. A nan za mu ga manzo Allah ya ambaci abubuwa guda uku, amma ai ba su ba ne kaɗai wanda suke sa a kisa. Akwai luwaɗi. Hadisi ya zo, duk da wasu malamai sun yi magana akan shi, amma hadisi ne hasan. Manzo Allah yana cewa duk wanda aka same shi yana aikin mutanen Annabi Lut a kashe shi, a kashe wanda ake yi da shi. Kun ga ba baɗe shi a nan ba. Akwai wanda ya aure, akwai wanda zai zake wa muharrama shi, man ata zata mahramin, mutumin da zai zake wa muharrama, shi ma hadisi ya gwada cewa a kashe shi. Akwai wanda yake sihiri, ya tabbata sahabbai sun kashe as-sahir. Ko wanda zai fada dabba, shi ma nan akwai maganganu cewa halatta a kashe shi. Akwai wanda ya bar sallah, tarikun salati, za a kashe shi haddan ko kufran, kamar yadda wasu malamai suke faɗa. Akwai hadisin da ya nuna wanda ya sha giya sau huɗu, ya sha na ɗaya aka yi mai bulala, ya na biyu aka yi, na uku aka yi mai, ya zo na huɗu, wani hadisi ya ce a kashe shi saboda ba zai daina ba. Akwai wanda ya yi sata karo na biyar, wani hadisi ya nuna shi ma a kashe shi. Ya yi sata ɗaya an kama, ya yi biyu, ya yi uku, ya yi huɗu, har yana biyar aka ce a kashe shi. Akwai hadisin da ya ce idan kuka zaɓi shugaba, kuka haɗa kan shugaba, wani ya zo daga baya yake so ya raba kan ku kashe shi. Hadisi yana cikin Muslim. In an yi mubaya'a ga khalifa, wani ya zo daga baya ce shi bai yarda ba, tawaye zai rigima, manzo Allah ce ku kashe shi. Akwai kashe jasus. A musulunci ana kashe ɗan leƙen asiri wanda zai shigo cikin musulmi yana wa arna leƙen asiri. Duk waɗannan ana kashe su. To kuma amma hadisi ya ce la yahillu damu imri'in muslimin illa bi ihda salasin. Sai malamai suke cewa wannan da aka ce illa bi ihda salasin ɗin nan ba kaidi ba ne, ba ana da iya ukun ne kaɗai ba. Wasu malamai suka ce a'a, iya ukun ne, domin duk sauran abubuwan da za a ambata za su shiga cikin ukun nan. In ka ɗauki mai liwaɗi, in ka ɗauki mai wanda ya zakiya muharrama, in ka ɗauki wanda ya zakewa dabba, duk za su shiga cikin asayyibun zani, duk za su shiga cikin zina. Sai dai kurin a nan ba a sa sharaɗin su ya zama sayyib ba, amma dai babin zina ne. In ka ɗauki misali wanda zai sha giya sau huɗu da wanda zai sata sau biyar, wasu malamai na ganin in har musulmi zai yi sata ɗaya a mai hukunci a yanke hannu, ya biyu a yanke hannu, ya yi uku a yanke kaza, ya yi huɗu a yanke, to alama ya ce halal ne, da haka ya kafirta. Da haka suka ce ya tariku lidinihi ne, saboda yawan takrar. Duk da wannan gaskiya ba ka'ida ba ne, ba sharadi ba ne, dan ba sharadi ba ne mutum yayi israri akan sabo ya zama kuma ya wannan. To amma dai wasu malamai sun tawilin wancan hadisai da wannan cewa yawan aikatawar dalili ne na halatta abin, halatta abu kuma kafirci ne. Da haka ya shiga attariku lil jama'a. Haka nan idan kana magana khilafa, an yi wa wani mubaya'a, sai wani shi kuma ya shigo ya ce bai yadda ba, aka ce a kashe shi. Ce kun ga dan me? Dan al-mufariqu lil jama'a ne, ya bar jama'a musulmi. Dan wancan attariku daidai ne yana cikin sifar shi al-mufariqu lil jama'a. To duk wanda zai kawo wannan, to shi ma al-mufariqu lil jama'a ne. Haka wasu malamai suka yi. Almuhim da abin da nake so mu fahimta, waɗannan ukun da aka ambata a hadisin ba wai Iya su ba ne, akwai su hukunce hukunce da malamai suka faɗa. Illa dai wasu malamai na ƙoƙarin su nuna duk wani abin da za su iya neman mai gurbi cikin guda ukun can. Wasu kuma suna ganin a'a, dama can ba ƙayyadewa aka yi ba. Da haka wannan hadisi hadisi ne mai girma da yake nuna mana al'aslu jinin musulmi tsararre ne. Al'aslu jinin musulmi tsararre ne, ba a zubar da jinin musulmi in dai ba shari'a ba ce ta zubar da jinin shi. Da haka duk wanda kuma zai wannan to ya shiga tasku mai girma, ya shiga a uquba da fadawa cikin fushin Allah. Da haka hadisi ya nuna mana jinin musulmi tsararre ne, sai in yayi irin waɗannan abubuwa da ya halatta a kashe shi. Kuma shi ma in yayi ɗin, waye zai tsaye da hukuncin? Hukuma, ba kai ba. Gwamnati, shugaba ne yake da haƙƙin ya tsere, ko wanda shugaba ya wakilta, kamar alƙali. Alƙalai suna da dama su yanke hukuncin kisa, ko kuma wanda shugaba zai ce wane wane yayi kaza ya tabbata, je ya kashe shi, ya halatta ya kashe shi. Kamar yadda manzo Allah ya ce a Unais, ya kai Unais, ughdu ila imra'ati hadha, yayi sammako gurin matar wannan, fa in itarabat, in ta yi itirafi da zina, faqtulha, kashe ta. Da haka in shugaba ya ba da umarni ya halatta, amma in shugaba bai ba da umarni ba to baya halatta. Ko da an kama yayi zinan ko an kama ya kashe ran, to wannan aiki ne. Shi yasa abin da mutane suke na a kama mutum yayi sata ko ya wani ba a kashe shi ko a kona shi, wannan ba haka musulunci zo da shi. Musulunci hukuma ake dankawa, saboda idan abu zai zama kowa yayi, to wani ma zai iya kashe wani ya ce kuma ai kaza yi, sai ya zama rayuwa kuma ba za ta ba. To shi za tsarin musulunci shugaba ne yake tsayar da haddi, ko wanda shugaba ya naɗa ya bashi umarnin ya je yayi. Da in ka bi tarihi za ga tun daga zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam haka abu yake tafiya, ba kurin da an kama mutum ai mai hukunci ba. Sannan wani yana nuna mana wanda ya zina hukuncin shi kisa, tunda ya ce la yahillu damu muslimin illa bi ihda sara, sai ce as-sayyibu zani, ya nuna hukuncin as-sayyibu zani shine kisa. Sannan wannan ya nuna mana wanda ya kisa da gangan ana mai kisasi. Shi ma kamar yadda muka ishara, akwai sharaɗai da abubuwan da za a biyo, ba kurin da ya yi kisa ba za a zo a kashe shi. Malami ma sun yi bayani wanda kisa ne na ganganci, wanne ne na kuskure. Akwai ma abin da suke kira shibhu amdin, wanda shi ba ganganci ba ne amma ya kama da ganganci. Duk malamai sun yi bayani. Sannan wannan hadisi yana ana kashe wanda ya ridda ya bar addini, al-murtad, wanda ya ridda ya bar addini, shi ma hukuncin shi a musulunci shine a kashe shi, kamar yadda malamai suka ambata. Akwai tafasil na abubuwa, musamman wajen asayyibu zani, za a yi mai bulala ne ko kurin kashe shi za a yi, ko za a fara mai bulala. Akwai abubuwa da dama da malamai suka ambata a ƙarƙashin wannan. Abubuwa ne da yawa wanda a nan kurin muna yin ishara ne zuwa ga abin da za mu yi yin ishara. Abin da ya zama daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.